Aisha Business Online. Ku daure ku danna subscribe a koda yaushe. Ina godiya. Ba mu sani ba. Mu tuntuɓi wannan bidiyon, za mu san dalilin da ya sa suka je. Abin na farko da za mu gaya muku, abin da ya sa Rahama Sadau ta fita ƙasar waje, ko a ce ɓacin ran da ya jawo Rahama Sadau dalilin zuwan ta ƙasar waje, ba komai ba ne face a can baya ai kun san sun yi wani bidiyo da Classic wanda ya sa Ali Nuhu ransa ya ɓaci ganin bidiyon nan, saboda a tunaninsa me zai sa Rahama Sadau ta je ta yi bidiyo da wani ƙaramin celebrity wanda bidiyon har zai jawo ɓatanci a gare ta. To wannan ya sa suka yi faɗa, suka yi baran-baran, rai ya ɓaci. Ya sa Rahama Sadau ta fusata, ta rasa me za ta yi ta huce, sai kawai ta yanke shawarar gwanda ta fita ƙasar waje, tunda dai kun sani masu kallo, a can baya iyayen Rahama Sadau masu kuɗi ne. Ya sa kawai ta haƙura ta fita ƙasar waje. Tun daga nan kuma da ta fitan nan sai ta fita a sa'a, Allah ya taimake ta. Mu tuntuɓi Aisha Business Online, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. Za mu ci gaba. Masu sauraron Aisha Business Online, ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. Hasashe ya tabbatar da cewa tabbas Fati Washa ta riga Rahama Sadau fita ƙasar waje, da kuma ala kana ganin alamunsu ka san da cewa Fati Washa wayewarta ta fi ta Rahama Sadau. Sannan a cikin su mutum biyun nan kana gani ka san tabbas Fati Washa ta fi Rahama Sadau hankali. Duk da wannan ba mu ne za mu tabbatar ba, mutanen da suka kasance suna kallon fina-finansu da irin bidiyonsu da irin yanayin ma'amalolinsu su ya kamata a ce sun tabbatar da wannan. Amma duk da haka mu ma mun yi ƙoƙari mun tura manya-manyan jami'anmu domin su tabbatar mana da wannan real gaske ne. Mun gano cewa Fati Washa tabbas ta fi Rahama Sadau fita, ta riga ta fita ƙasar waje. Sannan wayewarsu ba iri ɗaya ba ce ba ko ina da ina. Ba kasancewa saboda ga abin da suke yi ba in sun fita ƙasar wajen nan ko. To Fati Washa dai babban dalilin da ya sa ta je ƙasar waje ba komai ba ne illa kuɗi kawai da ta ga ta samu, da kuma wani bawan Allah da ya nuna yana son ta. Ta yi amfani da damar ta, ta karɓi kuɗi a hannunsa, ta haɗa da na gurinta, ta fita ta je ta shaƙatawarta, ta more rayuwarta. Ta jima a ƙasar Turai wacce take nahiyar yanki na Asiya, wacce za mu iya kiranta da Dubai. Ta daɗe sosai kamar yadda kuka sani take fitar da sababbin hotunan ta take posting a sauran social media da take amfani da su. Kuma shaidu ne kuna gani fitattun hotunan da take yi. So amma a yanzu kuna tare da Aisha Business Online, ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. Sannan wai shin me ya saka aka canza Nafisa Abdullahi daga cikin fim ɗin Labari Na aka sako Fati Washa? Ka sani ko kin sani? A'a, ina da tabbacin duk ba ku sani ba. An yi magana da Nafisat Abdullahi lokacin da ta samu damar hawa jirgi private jet wanda za ta je ƙasar waje ba tare da matsala ba. Ta bi amfani da damar ta tafi. Rahama Sadau kenan, ga kuma Fati Washa a tare a ɗaya, inda muka yi muku settling ɗin komai.
Waɗannan su ne manya-manyan jaruman Kannywood na asalin farko, inda za ku iya tunawa na wannan zamanin da muke ciki, wanda suka fita ƙasar waje a wannan lokacin namu. Please subscribe to my Aisha Business Online. A koda yaushe za ku samu labarai sababbi na 'yan Kannywood, kai har da labarin ƙasa ma za ka samu. Ina godiya masoyana ko da yaushe. Ga kuma zafafan hotunan mutane namu wanda a yau a kansu muka tattauna. Na farko akwai hotunan Fati Washa wanda ta yi su zafafan hotunanta, waɗanda ma daga cikin waɗannan hotunan da kuke gani har da waɗanda ta je Saudiya ta yi su. Akwai hoton da kana gani a nan kasan ba a gida Najeriya aka yi shi ba, sai da aka je ƙasar Turai ko kuma yankin Larabawa, sai da aka fita ko Asiya ko Europe ko kuma ɓangaren Sudan. Sannan kana ganin hoton nan kasan ba wai a Najeriya Fati Washa ta cire shi ba, haka zalika wannan ma. Sannan wanda zai zo gaba wannan kenan, kana ganin mutanen bayan ka san wa'annan 'yan Saudi Arabi ne. Allah samu dace, Allah ka shirya, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah samu ma mu ji wannan ƙasa mai tsarki. Daga wannan kuma sai zazzafafan hotunan Rahama Sadau da kuka fi sani, wanda ta yi shi a Paris. Idan ka san Paris, to wannan hoton a Paris ta yi, a wani kusa da gunkin da Paris suke takama da shi da kuma wannan dogon abin da suke takama da shi. Wannan hoton ta yi shi a Tanzania ne, inda kuma yanzu tana airport inda za ta shigo ƙasar Nigeria domin yin wasu sabgogin ta. Shin wai ka san cewa Rahama Sadau akwai wani fim ɗin da take haɗawa a nan, ko in ce wanda ta ma fara haɗawa har ta yi nisa akan yin sa? Ka san shi ko baka san shi ba? To bara ka ji. Akwai wani fim mai suna Mata Aure. Mata Aure, na san kun san fim ɗin nan. To shi Rahama Sadau take yi tare da waɗannan jaruman nata wanda suke a tare a da, yanzu kuma suna a tare a yanzu. Mata Aure dai babbar shiri ne wanda Rahama Sadau ce da kanta ta ɗauki nauyin fim ɗinta, kuma dan shi ta dawo gida Najeriya ta zo tana yin kayanta. Sannan a yanzu ana wajen episode something, duk da dai mu yanzu ta ba mu damar cewa mai tallan Mata Aure daga ɓangaren mu, sannan kuma mu bi ta yarda mutane za su ƙara jin sun so fim ɗin nan mai suna Mata Aure. ARTV kenan. Wannan suna wanda suka tattauna da Rahama Sadau a lokacin da ta sauka a gida Najeriya. Babban abin da nake so da ku, ni Aisha Business Online, ku daure ku danna subscribe a tashar Aisha Business Online domin samun sababbin labaran Kannywood da na ma na ƙetare waɗanda za su dinga zuwan mana sababbi. Wannan riyar Rahama Sadau kenan, King of Beautiful World. Abinda take faɗa kenan, ba wai ni na gaya mata ba. Ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa. Ina godiya.